Da safiya ga takaitaccen labaru daga jaridar Najeriya safiyar yau Talata 21 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 8 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Hasashen zuba jarin Jamus a fannin wutar lantarki da jiragen ƙasa na Najeriya ya haskaka a jiya bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz. Wannan dai shi ne ganawa ta biyu da shugabannin biyu suka yi a cikin wata guda, inda dukkaninsu suka mayar da hankali kan zuba jarin Jamus a Najeriya. Jam'iyyar Peoples Democratic Party ta buƙaci alƙalin alƙalan Najeriya Mai Shari'a Olukayode Ariwoola da ya kafa kwamitin bincike na shari'a domin gudanar da bincike kan tasirin jam'iyyar All Progressives Congress a kotun ɗaukaka ƙara da ta kori gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang. Jam'iyyar PDP a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar ta ce jam'iyyar ta yi matuƙar kaɗuwa da wani faifan bidiyo da wani jigo a jam'iyyar APC Yusuf Gagdi ya yi alfahari da cewa sun san mutane a kotun ƙoli. Fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin ta zargi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo kan halin da dimokuraɗiyyar Najeriya ke ciki a halin yanzu. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana cewa dimokuraɗiyyar a ƙasar a halin yanzu ta samo asali ne daga abubuwan da Obasanjo ya bayar a lokacin da ya fara jagorantar ƙasa a matsayin shugaban ƙasa na soja daga 1976 zuwa 1979 da kuma shugaban harkar farar hula daga 1999 zuwa 2007. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta tabbatar da Reuben Tirhazah Hyakuya Alia na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Benue. Kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Titus Uba ya shigar a gabanta, ta kuma bayyana Alia a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Majalisar Wakilai ta gayyaci ma'aikatun sassa da hukumomin gwamnatin tarayya 83 yayin da ta fara bincike kan zargin karkatar da kuɗaɗen da aka kashe na sama da Naira 447 da biliyan 6 na COVID-19 daga 2020 zuwa 2022. Aƙalla mutum 22 na MDAs sun samu ƙasa da Naira 447 da biliyan 6 a matsayin kuɗaɗen COVID-19 a cikin 2020 kaɗai. Bayan cikar wa'adin da aka baiwa masu ba da hayar fili a Abuja tun da farko, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ƙara wa'adin biyan kuɗi har zuwa ranar 14 ga Disamba 2023. A cikin sanarwar da babban sakataren na FCTA ya sanya wa hannu, Olasade Adesola, an shawarci masu bin bashin da su biya a cikin makonni 2 daga ranar da aka buga, wanda rashin nasararsa za a iya ƙwacewa. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Rivers, Edison Ehie, ya ce a shirye yake ya mutu yayin da yake yin abin da ya dace don maslahar jihar. Ya ce wasu masu faɗa a ji sun bi shi ne saboda yana tsaye da Gwamna Siminalayi Fubara yana adawa da mugunyar shirin tsige shi. Wani mutum mai suna Ade Olowofopo ya maka 'ya'yansa biyu Kunle da Mayowa Olowofopo a gaban kotu bisa zarginsa da cin zarafin 'yar uwarsa Bisi Olowofopo da kuma sace masa kadarorinsa a Lekki, jihar Legas. An gurfanar da Olowofopo ne a ranar Litinin a gaban alƙalin kotun majistare O.M. Ajayi da ke jagorantar wata kotun majistare ta Ebute Metta kan tuhume-tuhume biyar da suka haɗa da rashin zaman lafiya, cin zarafi, ƙarya, sata da barazana ga rayuwa. Kuɗaɗen shiga na wata-wata a cikin asusun rarar Asusun Tarayya na Tarayya FAAC ya ƙaru daga Naira biliyan 650 zuwa Naira tiriliyan 1 tun bayan janye tallafin man fetur, inji ministan kuɗi kuma ministan tattalin arziki Wale Edun. Ya yi wannan jawabi ne a Asaba, babban birnin jihar Delta, a wajen buɗe taron kwana 4 da aka shirya wa mambobin FAAC. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ba a ba su rahoton binciken gawar marigayi mawaƙin Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, da aka gudanar watanni 2 da suka gabata. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar, Benjamin Hundeyin, wanda ya bayyana haka a ranar Litinin, ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.